Lokaci ya canza. Ba yadda za a yi wani ya ce wai za a iya maganin harkan ta'addancin nan da bindiga kaɗai. Don da wannan magana, magana ne na siyasa. Mu ji tsoron Allah. Ba zai yiwu ba. Dole kamar yadda Sheikh shi kan shi Ahmed Gumi ya magana, kuma Sheikh Bala Lau ya ƙara tabbatar mana cewa akwai kwamiti na malamai da yanzu haka suna shiga suna wa'azi. Wajibi ne, domin ina so a tabbatar muku a Najeriya yau al'ummar Najeriya sun kai miliyan 230. Jami'an tsaron 'yan sanda gaba ɗaya a Najeriya in ka haɗa su ba su kai 400,000 ba har yau. Jami'an sojoji gaba ɗaya na Najeriya in ka haɗa su har yau har gobe, ina tabbatar muku ba su kai 300,000 ba. Dukansu, da sojan sama da sojan ƙasa da sojan ruwa. To kaga ba su kai 300,000 ba dukansu. Kuma ka tashi daga nan za ka je Zamfara ko Birnin Gwari, dajin Birnin Gwari, ko shiga dajin Katsina, sai ka yi wani lokaci ka tafi kilomita 50 ba ga ɗan sanda ko da bakin hanya ba, balle ka ga soja. Saboda haka muna da wurare da dama a ƙasar nan inda ba za ka ga ɗan sanda ba, domin 'yan sandan gaba ɗayansu ba su kai 400,000. A lissafin da muka yi kwanakin baya suna 375,000. Sojoji kuma lissafin da muka yi kwanakin baya suna 250,000. Kowa za ka kira ka tambaye shi zai ga maka. In kuma ka duba baya a 1170, bayan an gama yaƙi, sojojin Najeriya a lokacin nan adadinsu ya kai 300,000 da abu, yau suna 250,000, su mai ƙasa. Kuma a lokacin nan population ya ƙaru da sama da miliyan 100. Ta ya wani zai ce za a ɗauki bindiga kawai a je a yi maganin wani abu? Ba zai yiwu ba. Mu tambayi kanmu, mu ji tsoron Allah. Me ya kawo wannan matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya nan? Mu bar siyasa. In muka yi siyasa, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Mu ji tsoron Allah. Duk cikin mu da muke wani wuri, idan kai gwamna ne, idan kai deputy gwamna ne, idan kai minista ne, da mun fita nan wurin muna da 'yan sanda da sojoji suna kare mu. Ina talakan da ke ƙauyen Birnin Gwari? Ina talakan da ke Ɗan Sadau? Ina talakan da ke cikin Giwa? Shi wa ya kare shi? Sai dai Allah. Saboda haka mu bar siyasa, mu bar zuwa muna yaudaran talakawa. Kuma masu maganan cewa wai za a zo a bombing duka 'yan ta'adda, ƙarya suke muku, ƙarya suke muku. Ba zai yi, domin sojojin nawa ne? Ba su kai 300,000. Su suke, su ne a Niger Delta, su ne a Lagos, su ne a Delta, su suke kare wannan abun mai ɗinnan da ke kawo kuɗin ƙasa gaba gida. Ina suke? Saboda haka sai mu tambaye kan me ya kawo rashin tsaro a arewacin Najeriya tsakani da Allah, har da rashin kula da al'umma ta harkan taimaka musu da abin da ya shafi rayuwarsu gaba gida. Ai harkar rashin tsaro na North West ɗinmu ba irin na Borno ba ne ko na Yobe. Wannan sun ce su ne Boko Haram. Namu 'yan ta'addan nan harka ne na economy, talauci shine asalin wani abu. Kuma gwamnati, mu ji tsoron Allah. Ai Birnin Gwari da ake maganar shi an samu tsaro, ba ni ne gwamna ba kawai na tashi na je Birnin Gwaran ce a samu tsaro. Sai da na zo da shugabannin addini, na zauna da sarkin Birnin Gwari, ya tabbatar mun cewa duka 'yan ta'addan Birnin Gwarin nan kashi 90 cikin 100 a nan aka haife su, a gaban shi aka haife su. Na ce mishi, mai faru? An haife su a gabanka, sun tashi a gabanka, sun zama 'yan ta'adda a gabanka. Na ce to akwai dalili. Sannan muka samu sama da wata 6 muna faɗin menene ya kawo wannan rashin tsaron. Sannan muka gane. Daga baya na gane cewa harkan tattalin arzikin al'ummanmu ya taɓarɓare. Mutum zai tashi a ƙauye, ba makaranta, ba asibiti, ba harkan kasuwanci. Inda muka samu kanmu kenan. Talauci a arewacin Najeriya yau, in ka je ƙauyuka, kashi 75 cikin 100 na al'ummarmu ba su da abincin da za su ci a yanzu haka ɗin nan. Amma da muka zo sai muka mai da abin nan siyasa. Siyasa, mu je mu kira 'yan jarida, mu cika baki, mu ce gobe za mu kashe su, jibi za mu iya kashe su. A samu malamai waɗansu su je su yi wa'azi su ce sai an kashe 'yan ta'adda. To muna kira ra'ayin kowa da kowa, har malamai. Mu da aka zaɓe mu a wannan wuri, ran gobe kiyama Allah zai tambaye mu. Dan annan Murtala su na ɗauki alƙawarin na rantsi zan kare dukiya da al'ummar mutanen jihar Kano miliyan 11. Ni Allah zai tambaya. Saboda haka da na kira sojoji, ba magana mu kira sojoji mu ce to sojojin nawa ne? Wanda ya ce na kira sojoji sun kasa zuwa, to guda nawa ne za su zo? Saboda haka ba za mu jira President Bola Mai Tinubu ya taso daga Abuja ba, ya zo Giwa ko ya zo Birnin Gwari ko ya shiga Kaciya ya ce zai mun sulhu. Ni zan je yi sulhun nan, nan ne Allah zai tambaye nan gobe kiyama. Saboda haka muna zo ne muna yaudarar mutane, a'a Bola Ahmed Tinubu ne, a'a Nuhu Ribadu ne, a'a wani ne. Mu ji tsoron Allah. Ai mu muka ci a zaɓe mu ko? In ba za mu yi mu muna aikin ba. Ai mun bi lungu lungu, sako sako, muna gama al'umma sun zaɓe mu. To sun zaɓe mu, wa za mu ma kuka? Mu tsaya mu roƙi Allah, mu yi abin da ya kamata, Allah zai kaso ɗin abin nan. Shi ne kawai maganar Allah. Saboda haka abin da Dr. Ahmed Mahmud mai faɗi da Sheikh Bala Lau, Allah ya saka muku da alheri. Kuma yana tabbatar muku cewa in aka haɗa kai mu bar maganan siyasa muka koma ga Allah, mutanen nan kamar da sarkin buga na ya faɗi, ya san su a gaban shi a kafin shi yasa da muka je Birnin Gwari muka ce me kuke so, suka ce su sai an buɗe musu kasuwa na kasuwan shanu da kasuwan hatsi. An rufe musu shekara 10 ba a buɗe ba. Na ce to ku kuma kafin nan a buɗe kasuwa, na ce masarkin Birnin Gwari, ina da labari sun kama mana mutum 250, waɗansu sun shekara 3, wani shekara 2. A fito da su duka su mana kawo man suna magana da ni ban san ganin su. Cikin sati guda aka sako mutum 252. Ba nasara ba ne wannan? Sai mutum ya zo na yana ta ihu kawai, al'umma suna wahala, ana kashe mana mutane, mutane ba su zuwa gona. Yau a Birnin Gwari ina tabbatar muku cewa gonakin da ba a noma shekara 10 yau ana noma. Kasuwan shanu da aka rufe shekara 8 yau ana lodi tela-tela fiko fiko kamar guda 25 ana shiga da su Lagos, ana samun arziki. Kasuwan na great da shiga rikici a yanzu haka ɗin nan, yau muna so mu dawo ta arziki, jama'a su samu sana'a, su tashi safe su ga suna da abin da za su yi. Ko 'yan ta'addan kansu ba za su iya rubutun ɗin yaran mu sai su yi ta'addanci ba Allah ya daga nan za a fara. Saboda haka muna godiya wanda ya zo.
Ya faɗa ba a kai shi kotu ya ƙaryata kansa, amma in dai ba a kai shi kotu ya ƙaryata kansa ba, wallahi gaskiya ya faɗa. Kuma ya ce yana da hujja, ka je ka ji hirar, ya ce yana da hujjoji. Na haka abin da zai sa kawai mu yadda cewa ɗan Rufa'i ba gaskiya ya faɗa ba shine a kai shi kotu ya kasa proving case ɗinsa. To na sai mu yadda cewa haka ne, amma in ba haka ba to wannan maganar gaskiya ce. Ko abin mamaki sai na ga Datti Asalafi da zai wani rubutu. Wai rubutun da ya shine wai ai ma Nasiru El Rufa'i, ma'anar abin da yake faɗa, wai ma Nasiru El Rufa'i bai san cewa ana ƙirƙirar 'yan ta'adda a cikin 'yan ta'adda ba don ai maganin 'yan ta'adda. Ana ke yin wannan a kansa. To kuma wannan 'yan uwa shine abin da ya kamata mu lura da shi. Duk girman kan ɗan adam to ya sani to Allah zai yi maganinsa. Idan kalli Najeriya muhalin da take ciki yanzu, girman kai da renin wayan da shugabanni suka yi wa al'umma shi yasa abubuwa da yawa suke faruwa. Da yawa suke faruwa. Ba wata al'umma da za ta yadda kawai a sa ta a gaba ana kashe ta kawai ta shiru. Ko ba ka isa ka fito kai magana ba. Wanda ma ya kamata su yi magana sun ki fito su yi magana. Domin wanda suka ya kamata su yi wannan maganar, dole ne shugabanni kar a maida matsalar tsaro a matsayin siyasa, ba harkar siyasa ba ce.
Ana kashe duk ɗan wata kowace irin jam'iyya. Ba matsala bace ta faɗan ɗariƙa da Izala. Kowa aka samu za a kashe, za a karɓi fansa a wajensa. Wannan matsala ce ta al'umma guda. Duk masu ai haɗin kai, to a nan ya kamata a yi haɗin kai. A tunkari gwamnati don ya zanto cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Na farko dai mun san cewa waɗannan banditin gwamnati ta fi ƙarfinsu. To me yasa gwamnati ba ta maganin su? Me yasa? Saboda an raina mu? Saboda mu ranmu ba kuma ba ne? Su waye suke yi? Bai kamata a binciko su a san ko su waye ba. Haƙƙi ne na shugaba. In kaga ana magana akan daruriyatul khams a shari'a, su ne a kare mutum addini, a kare mutum rai, a kare masa dukiya, a kare masa hankali, a kare masa mutuncinsa ko nasabarsa. Wajibi ne wannan. Dole ne wannan gwamnatin da take lafiyar gwamnati dole ne sai ta tabbatar da wannan. Shi yasa za ga abin da ke nuna cewa gwamnati gwamnati ce, to shine a samar da tsaro kuma al'umma su samu abinci. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat ba mu labarin laqad kana li sab'in fi masakinihim fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal, sai ce kulu min rizqi rabbikum washkuru la, sai ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Ga abinci ga daɗin zama shine security. Amma yanzu rai a Najeriya na dan arewa ya zama ba komai ba, kuma ga zarge-zarge ana yi, amma an ƙya kuma kan zarge-zargen. Misali, shugaban kansa Katsina ya fito wata magana cikin ban tsoro cewa kisan da aka yi a Mantau, wanda aka shi mutane 30 da wani abu suna sallar asuba, aka ɗebe 70 da wani abu aka tafi da su, aka tafi da waɗannan mutanen kuma duka aka kashe su, wajen mutane 100 da wani abu. To gwamnan Katsina ya fito ya faɗa, ya ce awa 15 kafin wannan harin ya sanar da jami'an tsaro, amma ba a ji an ɗauki mataki ba, a bari aka kashe mutane 100. Mutane 100 fa. Shugaban ƙasa bai ta'aziyya ba, wato ministan tsaro babba bai je gurin ba, ƙaramin ma bai je ba. Mu suke jagoranta ko kuma dukiyoyin Najeriya suke jagoranta? Gwamnan Zamfara ya fito ya ce ya sayi na'urorin da duk inda bandit zai shiga ya to su ai Abuja da suka bari a kashe mu. Tsakani da Allah. Kuma ina jin office ɗin da ya zarga shine office ɗin NSA. Amma sai suka zo kawai suka yi wani political statement. Ƙarya yake, ba daidai ya faɗa ba. A'a, wannan bai isa ba. In gaskiya ne ba gaskiya ya faɗa ba, a kai shi kotu ya ƙaryata kansa. Amma in dai ba a kai shi kotu ya ƙaryata kansa ba, wallahi gaskiya ya faɗa. Kuma ya ce yana da hujja. Ka je ka ji hirar. Ya ce yana da hujjoji. Na haka abin da zai sa kawai mu yadda cewa ɗan Rufa'i ba gaskiya ya faɗa ba shine a kai shi kotu ya kasa proving case ɗinsa. To na sai mu yadda cewa haka ne. Amma in ba haka ba, to wannan maganar gaskiya ce. Ko abin mamaki sai na ga Datti a Salafi da zai wani rubutu. Wai rubutun da ya shine wai ai ma Nasiru El Rufa'i, ma'anar abin da yake faɗa, wai ma Nasiru El Rufa'i bai san cewa ana ƙirƙirar 'yan ta'adda a cikin 'yan ta'adda ba don ai maganin 'yan ta'adda. Ana ke yin wannan a kansa. To tsakani da Allah, dokan Najeriya ba ta yadda da wannan. A dunkule constitution a chapter 4, tuqatta aydihim arjuluhum min khilaf aw yunfa min al-ard, wannan shine hukuncin su. A aya ta gaba ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. In suka tuba suka ajiye makamin su, to za a yi musu afwa. Amma kun ce kun je kun yi sulhu da su, su kuma sun karɓi kuɗi. Kun ce kun yi sulhu da su kuma ba su kawo makami ba, to ina za a taɓa yin irin wannan? Kuma a samu waɗansu da babu tsoron Allah tare da su, wai su ringa cewa wai ƴan sa kai wai sun fi bandit barna. A gaya mun ran da ƴan sa kai suka kashe mutum 100. Malam, abin da ake so fa ko a tarwatsa arewa ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ilimi, ta fuskar duk wani abu mai kyau, so ake sai an lalata arewa. Kuma an lalata. Kuma so ake a ci mutuncin mu, a wulaƙanta mu. In ba dan haka ba, Me zai sa a je a kama mace? Idan an kama matar, wato a gaban mace aka kama fa a gaban ƴaƴanta, aka cire mata kaya, aka cire mata brazier, aka yi zina da ita, aka yi mata fyaɗe a gaban ƴaƴanta. Wannan wani irin cin mutunci ne. Kuma sai ga shugabannin Najeriya wai kamar ba mutane ba, kamar ba ku da tunani irin na ɗan adam, ba ku da tausayin ɗan adam. Kowa abin da yake so shine ya samu kuɗi. Kowa kuɗi. An ƙi a ɗauki matakin da ya dace. Muna da tarin dokoki ba a aiki da su. Muna da doka ta Terrorism Prevention and Prohibition Act, wannan in ka je section 2 ɗinta ya yi bayanin waɗannan bandit ɗin terrorist ne. Terrorist ne su. Amma malam ba za a yi amfani da doka a kansu ba. Criminal Code, ka karanta daga section 36 da wannan 364 har zuwa 371, za ga me yake faɗa. Hakan ka zo cikin Penal Code, abin da yake faɗa, ya magana akan abduction, ya yi magana akan kidnapping, ya yi magana akan armed robbery. Sannan muna da doka ta state daban-daban, wanda dokar na anti-kidnapping laws ne. Sannan muna da Firearms Act. Duka wannan ba a aiki da su. Sannan a zo a ce mana wai ba za a iya amfani, ba za a iya maganin waɗannan mutanen. To da haka ƴan uwa, duk mutumin da aka zarge shi, in dai da hujja, za mu yi da zargin aka yi masa. Me yasa za a ringa ba bandit kuɗi? Me yasa za a ringa kulawa da su a ba su abinci? Bayan ga mutanen arziki masu sallah da salati, masu karatun Qur'ani suna jin yunwa. A ja ba waɗansu tsinannu la'anannu, waɗansu wanda suka sallama lahirarsu akan duniyarsu. Kuma wallahi shugabannin Najeriya sai sun ji tsoron Allah. Akwai yawmu tubla sara'ir, ranar da Allah zai tona musu asiri. Duk wanda yake benefiting daga wannan kashe-kashen da cin mutuncin da ake wa musulmi, wallahi wallahi akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Akwai ran da Allah zai tona masa asiri. Da haka ya zama wajibi a ji tsoron Allah, a yi abin da ya dace, a daina salwantar da rayukan bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba, kuma a ce ba za a yi magana ba. Wanda kuma kaga akwai mutanen da ya kamata a ce sun yi magana. Kamata ya samu haɗin kai na malamai, kowa ya fito ya yaƙi wannan abun. Dan malamai magabata wallahi ba za su taɓa yadda ana yin wannan buje jihadi ba. Kalli jihadin Ibn Taymiyyah da Tatar. Haka ana zaluncin mutane ne, ana kashe su ba dalili. Lokacin da aka zo yaƙi ma waɗansu suka ce wannan Tatar ɗin ba musulmi ba ne. Ibn Taymiyyah ce in shigo muku gari akai za a yaƙe ku, dole ku yi difa'i. Ai ba hari kuka yi ba, zuwa akai za a kashe ku, to kar ku bari a kashe ku. Amma mu a ringa mana hujumi, ana shigo mana gari, baka da hanyar da zaka zo kai maganin wannan matsalar. Shugabanninka suna da hali, ba abin da suka sai sata kuɗi. To kaga wannan raini ne da girman kai da ba za a iya gaya musu gaskiya ba. Kuma wallahi ina nasiha ga shi mai girma NSA, tsohon gwamnan Kaduna ya yi zargi mai ban mamaki a kanka, wanda duka 'yan Najeriya sun ji. Kuma ansar da aka bashi wannan political statement ne. In ana so wannan abin a tabbatar da cewa ba haka ba ne, to lallai abin da ya kamata a kai shi kotu, in bai proving case ɗinsa ba, daga nan sai mu ɗauke shi maƙaryaci, yana ɓata shugabanninmu. Amma in ba a masa haka ba, to mu mun yarda. Mun yarda. Kuma za mu ci gaba da yin mummunar addu'a ta cewa duk wanda yake da sa hannu a cikin kashe bayin Allah da kama su da sanya shi a wahala, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi a cikin wahalar da tafi wannan. Allah ya hana masa kwanciyar hankali. Allah ya hana shi da musiba da bala'i a duniya da kuma lahira. Allah ya hana shi kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka, wato da sifofinka mafiya kamala da sunayenka tsarkaka. Allah, duk wanda ya bari ana cutar da talakawan nan bayan yana da hali, da mai cutarwar da wanda ya bari ana cutarwar, ya Allah ka haɗa su da bala'in da ba su da maganin su har ƙarshen, har abadul abidin, har abada ya zanto ba su da maganin wannan al'amari. Azzalumai kai macuta. Kuma abun mamaki, wanda ya magana shi za a ce za a kama, wanda ne ba kama mutane ba.
Kun daɗe. Ya mana, wai wanda ya magana ya ce a zuwa a gyara, wai shine abin da za a ce ba a kama shi. To da kamu sai me? Kaga daga kamu fa sai ɗauri sai kisa. To ba wanda ya isa ya kashe ka ranar mutuwar ka ba ta ba. Ba wanda ya isa. Duk ran da an ce an kashe ka, to wannan ranar na Allah ya zaka bar duniya ko ba kaskanci ba ne. Malam Jafar an kashe shi bai ma kai shekara 50 ba. Bai fi shekaru na yanzu ba. A kashe shi. Ko zai bi shekara 1 ko 2 ba, a kashe shi. Malam Albani an kashe shi. Dan mai shiya an kashe shi. Mutane aka kashe. Wani ya ce man lam yamut abqatan yamun harama lil maut ka'sun wal mar'u za'iquha. Duk wanda bai mutu ma yana yaro ba, in ya tsufa dai zai mutu. Ita mutuwa wani kofi ne da dan adam sai ya dandane ta. Wani ya ce lil maut fina sihamun ghairu khati'atin man fatahu al yawma sahamun lam yafuthu gada. Ita mutuwa wani mashi da take yawo cikin mutane, yau ta tsire wannan gobe wancan. Duk wanda yau mutuwar ta zo bata ɗauke shi ba, gobe ta yau kansa sai ta ɗauke shi. Wani ma ya ce tamanna unasun an amut fa in amut fa tilka sabilul lastu fiha bi awhad. Wai mutane suna son ni mutu, to ina mutu ni kadai ne? Nawa ne suka mutu? Allah shi da mu. Insha Allah ta'ala.
Auna shi ta hanyar hukuncin Allah, ko ya maka ko bai maka ba, ka ji kawai ya maka. Shi yasa ya ce wa yusallimu taslima. Yanzu misali, akwai masu sukan wasu shari'o'i na addini. Daga ciki mutum musulmi a wayi gari shi ma yana cikin mutanen da suke sukan raban gado, cewa Allah ya ce lizzakari misla hadhil unsayin. Ka ringa jin cewa hakan wai ba adalci ba ne. Na rantsi da Allah, in ka ji wannan a ranka ka yarda. In ka ji wannan a ranka cewa Allah bai adalci ba da ya ce namiji ya ɗauki kaso biyu, mace ta ɗauki kaso ɗaya, namiji ya ɗauki kason mata biyu, mace ta ɗauki kaso ɗaya, kana musulmi ko a majalisa aka sa hannu da kai, to ka sa hannu wa zuwa jahannama. Ko kuma ka ji abin a ranka bai maka ba, kana ganin cewa masu da'awar yanci sun yi gaskiya, da wannan ma yana iya kai ka ga kafirci. An fahimci abin da kyau? Ko kuma an ce wanda ya zina za a mishi bulala 100, ka ringa jin cewa musulunci ya tauye haƙƙin ɗan adam, me yasa ba za a bar shi ba kawai ya yanci ya rayuwan shi, ba shi ya zaɓa wa kansa ba, to dan me kuma in ya zina za a ce za a mai bulala? Musulmi ya ji wannan a ransa, wannan in ya ji cewa bai ba ya yarda, saboda Allah ya ce fala ta'khuzu bihi ma ra'afatun fi dinillah. Idan kun kama mazinaciya da mazinaci, Allah ya ce ku musu bulala, kar wanda ya ji tausayin su. Jin tausayin a ranka to laifi ne. Ah, to za a ga an kawo mutum ya yi kisan kai, sanda za a kashe shi kuma sai ya ba wa kowa tausayi. Ah, to me haka? Ko kuwa ya zai baka tausayi? Shi wanda ya kashe baka tausaya mai ba? Shine abin da yake faruwa. Wanda suke ta'addanci a yau akan wayi gari sun fi waɗanda ake kashewa, an fi jin tausayinsu fiye da wanda suke kashewa. Dala ba ka kira rayuwa ba? Yanzu ko bandit ɗin da ake suke ta kisa, su ta kashe mutane, su shiga irin kisa na rashin imani, amma har gobe su ake wa, su ake lallabawa, su ake ƙoƙarin a lallaba su, a ba su abin da suke so, a yi kaza. Shi wanda aka kashe ma uba, aka kashe uwa, aka kashe kowa nashi, shi ba wanda zai ce mai sorry. To gobe shi ma ya ɗauki bindiga, kaga laifin shi, ya ce kowa ma ya dandana, shi ma gobe a neme shi, ko ba haka ba? To shine abin da ke faruwa. Har gobe kashe mutane ake, amma kullum waɗanda suke kisan su ne wa su kullum ake nema na ku zuwa tattauna. Ba gwamnati malam, duk wanda gwamnati ta zama haka, ai ba gwamnati. Idan da aka ce gwamnati ta zama haka, wai ta koma tana lallaba yan ta'adda da bindiga a hannunsu yake illegally suka mallake shi. Gwamnati ta rusuna tana cewa ku yi haƙuri, ku aje makami, ku zo mu zauna. A shikenan, har gwamnati ta tafi, sai abin da kuma hali yayi. Saboda ita gwamnati izza aka santa da shi, wato ba a karya ta sai dai ta karya. Ka gane? To ita ce ake cewa gwamnati. Duk gwamnatin da ya zama kawai ta zo ta saki jiki, ba wai cewa muke kuma inda ake ganin maslahan ayi hakan kuma ba daidai ba ne, amma ko shakka babu.
In dai gwamnati tana da ƙarfin faɗa da 'yan ta'adda, to babu dalilin da zai sa ta ce tawa tana so ta yi sulhu da su, ba wannan dalilin. Kina da jirgin yaƙi, kina da sojoji, kina da kaza, kina da na'urori, kina da kaza, kina da kaza, kina da komai. Duka wannan akwai. To sai aka ce ta rasa yadda za ta yi. To kaga a nan wajen idan aka waye gari al'umma suna rayuwa irin wannan rayuwa, to sai dai kawai a ta addu'a kawai Allah ya fitar da mu. Amma ko shakka babu an fada one chance. An fada one chance. Sai dai a ta addu'a kawai Allah ya kare. Ko ba haka ba? Eh. To idan ka duba a nan wajen cewa ba a so mutum ya ji kaikayi a ransa.